Kuɗin da muka samu, abubuwan da za su ƙara arzikin ƙasa an kasa gyara su, kamar sha'anin wuta. Duk da kuɗin da aka ce an kashe, an ce an kashe biliyan na American dollar har 20. Biliyan shine dubu sau dubu na miliyan dollar sau 20. Amma har yanzu wutar ba ta fi ƙarfin lokacin da PDP ta zo cikin gwamnati ba. Wannan ɓanna sai dai Allah saka ma Najeriya. Ƙoƙarin da za mu yi shine matasa waɗanda su ne fiye da 60% na al'ummar Najeriya, yawancinsu ko sun yi makaranta ko ba su yi ba, ba su da aikin yi. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce ba. Menene za mu yi wanda zai ƙoƙari ya ba matasa masu ƙarfin jikinsu aiki? Shine mu koma mu gyara noma da kuma sha'anin su a wannan state ɗin. A sa kuɗi sosai, a tabbata an taimaka ma al'umma. Sannan kuma ƙananan masu yin sana'o'i a haɗa su da kamfanonin ba da bashi, su taimaka musu da jari don su ƙara ƙarfin jarinsu, su ƙara sana'antunsu, a samu ayyuka. Kuma mun yi imani kuɗin da za mu samu na hana cin hanci da rashawa ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba. Za mu yi amfani da su mu sake gyara makarantu, a sa kayan aiki, a samu malamai ƙwararru, a samu ilimi mai tasiri. Ba abin da za a ba al'umma fiye da ilimi. Saboda haka za mu tashi tsaye akan wannan. To waɗannan abubuwa guda uku da yadda muke so mu yi maganinsu, da kyautata ma jami'an tsaro da sojoji na ƙasa da na ruwa da na sama da 'yan sanda na ciki da na waje. Abin takaici da ya afku shine wai har sojojin Najeriya sun je suna gaya ma 'yan jaridar ƙasar waje cewa ana tura su wurin yaƙi ana kashe su kamar kiyashi saboda ba su da kayan yaƙi kuma ba su da shugabanci na kirki. Da yardar Allah, tun da mu mun yi soja ɗin nan, mun yaƙin basasa, shekara wata 30 muka yi muna yaƙi, amma Najeriya a ƙarƙashin General Gowon da kuma marigayi Awolowo yana ministan kuɗi, ba a ci bashin ko sisin kwabo ba. Amma yanzu wannan fitinar da ta taso a arewa maso gabas, gwamnatin PDP ta karsaya da gudu ta je wurin majalisa wai a ba ta izinin ta ci bashin biliyan 1, wato dubu sau dubu na American dala, don ta je ta yi wannan yaƙin. Sojojin da aka sa a yi ha'incin zaɓe a Ekiti da 'yan sanda na ciki da na waje da waɗanda aka samu malafa da wani abu safa a kadan ka a gane ko su wane ne, inda aka aika su arewa maso gabas da 'yan matan nan namu da suka ɓace wata 8 da suka wuce da an same su. Saboda haka wannan ya nuna gwamnatin PDP ita abin da take so a ce ita take cin zaɓe, ce ta sukuwa a kanmu. To idan kuka ƙyale ta suka ƙara sukuwa a kanmu ta shekara 4, in kuka gani ba za ku gane ni ba, ni ma ba zan gane ku ba. In ana ta kai ba a ta kaya, mu rufa ma kanmu asiri, mu kori PDP, mu kafa gwamnati mai adalci, mu yi ma al'umma aiki da ƙasa. Wannan zai yiwu kuma muna fata Allah ya yarda. APC SAC! APC SAC! APC SAC! Mun gode ƙwarai da gaske.